Yar uwa, duk taurin kan namiji, idan har zaki dinga masa irin waɗannan abubuwan da zan lissafa yanzu, to zaki juya shi kamar waina. Na farko shine namiji yana son ki girmama shi a cikin mutane. Idan yana cikin mutane, ki nuna cewa babu mai girma kamar sa, babu kuma mai daraja kamar sa, babu kuma wanda ya isa a gurin sai shi. To idan har zaki nuna masa wannan, ki masa wannan bambaɗancin, to zaki samu kansa fiye da yadda kike tunani, fiye da misali. Sai kuma abu na biyu shine ya kasance kina da tsafta. A duk lokacin da kika wuce shi, ya jiyo ƙanshinki. Idan ya ji ƙanshi, to duk inda ya zauna sai ai matata ta tsafta ce da ita, matata ƙanshi ne da ita, saboda su tsakaninsa suna da gulma. Suka zauna da abokai, sun dinga hira kenan, sun dinga hirar matansu kenan, abin da suke kenan. Sai kuma abu na gaba shine ki kasance mai haƙuri. A duk lokacin da ya magana, kawai kar ki Musa, duk abin da ya ce ki ce eh, saboda wani lokacin maza ba sa son musu. To ki kiyaye wannan abun. Duk wani abin da ya faɗa ki ce masa eh, ai maganarsa haka take. Kawai ke kin yadda maganarsa haka yake, kuma akan haka za a zauna. To idan har zai dinga zuwa gida yana magana, yana cewa yes, a ce masa eh yes ne, to shi kenan fa za ku zauna lafiya ke da shi. Sai kuma na biyu, baya son tashin hankali. Akasarin maza ba su son tashin hankali, suna son mace mai nutsuwa wacce za ta zauna cikin nutsuwa, za ta yi musu magana cikin ladabi da biyayya. To idan har za ki kiyaye irin wa'annan abubuwan, to insha Allahu ko za ki samu biyan buƙatar ki, sai yanda kika yi da shi. Sai kuma abu na gaba shine zaman ke mai haƙuri ce, saboda wani lokacin maza suna da wata irin magana, yanzu nan su caɓa miki magana ba ruwansu, saboda suna gadara cewa sun ajiye ki. To a wannan lokacin idan ya ce ya tashi da masifarsa, yana masifarsa, kawai kar ki masa magana. Kawai ja bakin ki shiru ki rabu da shi. Sai kin ga lokacin da yake cikin nishaɗi, za ki iya zuwa ki same shi ki masa magana. Shi ma kar ki ja, saboda daga ja su wani lokacin daga gyara musu ma sai ku hau faɗa da su. To kar ki ja, kina fara masa magana kin ga abin zai koma da wani tashin hankali, ja bakin ki ki shiru ki tashi ki rabu da shi. Sannan kuma suna buƙatar hutu, wani lokacin suna son space, wanda mu kuma akasari mata mu muna da surutu. Ai magana ce ta gaskiya, mu muna da surutu, su kuma maza wani lokacin suna son shiru, ba sa son hayaniya, ba sa son magana. Mu kuma a wannan lokacin mu kuma muna so mu yi, muna son lalle lalle sai an yi hira. To a nan fa ake samun matsalar. Su ba sa son magana, mu kuma muna son zance, mu kuma muna son hira, muna son a saurare mu. To idan namiji ya gane irin wannan abin, in yana son ya zauna lafiya da matarsa, shine idan ta fara wannan bayanin nata, kar ya nuna ya gaji, ya nuna mata eh magana ta gaskiya ne, sai a zauna lafiya. To su kuma maza sai su ce ka dame su. Mu kuma Allah ya hore mana magana, inda mu babu inda za mu je mu zauna mu yi hira, dole da kai za mu yi hira. To ka dawo kuma ka ce kai ka gaji da magana da muke, kaga dole za a samu matsala. To irin wa'annan abubuwan kin gashi yana shiru, rabu da shi. Ke ma je kike harkokinki. Gaskiyar abubuwa da mutane ba sa faɗa maka har sai ka shiga manyan matsaloli a rayuwarka. Rayuwa tana da sirrika da dama da mutane ba sa gaya maka har sai ka shiga cikinta da kanka. A yau mutane suna ganin nasara kawai, suna ganin farin ciki kawai, amma ba sa ganin wahalar da ke bayan labulen rayuwa. Gaskiya ita ce babu wanda rayuwa take tafiya cikin sauƙi kullum. Kowa yana da gaggawa, ko da kuwa ba yana nufin ta a fili ba. Akwai lokuta da dama da za ka ji kamar duniya ta juya maka baya. Ka rasa abokai, ka rasa masu goyon bayanka, har ma ka fara shakkar kanka. Amma kuma shine jarabawar rayuwa. Yawancin mutane suna ganin rayuwa da tunani cewa komai zai yi sauƙi idan ka yi karatu ko kuma ka samu aiki ko kuma ka samu kuɗi. Amma ba haka rayuwa take ba. Akwai darussa da ba a koyawa a makaranta, amma rayuwa ce za ta koya maka su, kamar yadda ake cewa rayuwa ce mafi girma malami. Abu na farko da ya kamata ka fahimta shine ba kowa ne zai maka murna da ci gaba a rayuwarka ba. Akwai mutane da za su yi maka murmushi a gabanka, amma kuma cikin zuciyarsu suna kishi da kai. Don haka ka koyi yin hankali da wanda ka amince da shi. Abu na biyu kuma shine kada ka dogara da mutane fiye da kima, domin mutane suna canzawa idan ka dogara da su. Mutane ba kowa ne zai taimake ka a lokacin da kake neman taimako ba. Sannan kuma rayuwa, yawancin manyan mutane da ka gani sun fara ne daga gazawa sau da dama, amma kuma suka dage, suka ci gaba da ƙoƙari, suka ci gaba da jajircewa har suka zo suka kai inda suka kai a yanzu. Wato rayuwa tana koya maka haƙuri, juriya da kuma godiya. Idan ka yi waɗannan abubuwan, ko da Akwai wata matsala, za ka ga ka shawo kan matsalar da kanka. A ƙarshe, ka tuna cewa komai na rayuwa sai an yi wahala a rayuwa sannan za a samu mafita. Akwai haske a gaba idan har ka ci gaba da jajircewa, ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da neman na kanka, to insha Allah mafarkinka zai zama gaskiya. Domin mafin kyawun lokacinka shine iya zuwa lokacin da kai daure, kai haƙuri, har ka ga har lokacinka zai zo ya tabbata, kai ma ka samu wannan abin da kake buƙata. To wannan shine maganar da zan yi akan rayuwa. Don haka sai mu haƙulta, mu san yadda za mu bi da rayuwarmu, sannan mu kasance masu haƙuri, masu juriya, masu taimakon 'yan uwanmu, saboda wani ka taimake shi, Allah sai ya taimake ka.